ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga, a wannan gari na Bauchi, jihar Bauchi, a yau Asabar 27 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 7 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir Suratul Kahfi, sannan muna aya ta ƙarshe, aya ta 110, kuma muna darasi na ƙarshe a wannan shekara insha Allah. Saboda haka za mu ji karatunta yau, ba za mu samu ansa tambayoyi ba saboda duba da rashin isasshen lokaci. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ta'ala ya ce, ƙul, ka ce, innama ana basharun mithlukum, ni ba wani ba ne face mutum ne kamar ku, yuha ilayya, da ake yi mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin bautarku abin bauta ne guda ɗaya. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda duk yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to yayi aiki aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada wani da Allah ta'ala cikin bautarsa. Wannan aya, kamar yadda jiya muka yi bayanin farkonta, inda Allah ta'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa musu cewa shi mutum ne kamar su, wato shi daga jinsin su ne mutane, ba wata halitta bace ta daban Allah ta'ala ya aiko musu, shi mutum ne. Sannan kuma shi ba Allah ba ne, don haka ba shi da sifofin Allah ta'ala, bai san gaibu ba. Duk abin nan da yake gaya musu saƙo ne yake samu daga Ubangiji ta'ala, karantarwa ce ta Allah subhanahu wata'ala yake masa. Saboda haka ba wani abu ba ne wanda yake kirkirowa da takaran kansa, ba kuma ya san gaibu ba ne yasa yake faɗa musu. Babban abin da saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi shine annama ilahukum ilahun wahid, cewa kadai abun bautar ku shine Allah, Allah guda ɗaya, shine abun bauta guda ɗaya. Babu wani abun bauta sai Allah subhanahu wata'ala, shine ya cancanci bauta. Ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan kyakkyawan fatan haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to yayi aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada wani da bautar ubangijinsa. Wannan aya Ubangiji ta'ala a gaba ta ƙarshe, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, Ubangiji ta'ala ya faɗi sharuɗai guda biyu waɗanda su ne ginshiƙen kowane aiki na ƙwarai. Babu wani aiki da zai samu karɓuwa a gurin Ubangiji ta'ala sai ya haɗa waɗannan sharuɗai guda biyu, wanda su ne na farko yi don Allah, sannan kuma aikin ya kasance ya yi daidai da koyarwar shari'a, wato ya yi daidai da abin da Allah ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da shi. Falyamal amalan salihan, al'amalu salih shine aikin da shari'a ta ce yayi.
Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ya kasance yayi dan Allah ba tare da ya hada Allah da wani ba a cikin abin da zai yi na bauta. Ubangiji ta'ala a wasu gurare ya faɗi irin waɗannan sharuɗa. Ba a wannan aya kaɗai Ubangiji ta'ala ya yi ishara zuwa ga waɗannan sharuɗa guda biyu ba. Cikin suratul Baqara akwai inda Allah ta'ala ya ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, duk wanda ya mika fuskarsa ga Allah ta'ala, wato ya mika kansa gaba ɗaya ga Allah ta'ala, wa huwa muhsin, alhalin yana mai kyautata aikinsa, falahu ajruhu inda rabbih, to wannan ladansa ya tabbata a wajen ubangijinsa. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu wani tsoro tattare da su, kuma babu bakin ciki tare da su. Anan za mu ga Ubangiji ta'ala ya ishara zuwa ga waɗannan sharuɗa guda biyu. Faɗarsa bala man aslama wajhahu lillahi, wannan yana ishara zuwa ga ikhlasi. Al-islamul wajhi lillahi shine al-ikhlas. Ka miƙa kanka ga Ubangiji shine ya zamana aikin ka gaba ɗaya kayi dan Allah. Kaga an samu sharadi ɗaya. Wa huwa muhsin, al-muhsin shine wanda ya aikata ihsan. Ihsan kuma su ne fi'lul hasanat, aikata abubuwan da Allah ta'ala ya yarda ka aikata, ayyukan da suke masu kyau. To kaga ayar ta ƙunshi waɗannan sharuɗa guda biyu da wannan aya ta cikin suratul kahfi ta bayyana. Haka nan a cikin suratul nisa Allah ta'ala yana cewa man ahsana dinan wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ce wa man ahsanu dinan, wane ne yafi kyan addini, wane ne addinin sa yafi na kowa kyau, mimman aslama wajhahu, kamar wanda ya mika fuskar sa lillahi ga Allah ta'ala shi kadai. Wannan shine ikhlasi. Cewa huwa muhsin, yana mai kyautata aiki. Wannan shine al'amalus salih, shine aikin da ya dace da shari'a, daidai yake da falyamal amalan salihan. To kaga wannan ita ma ta ƙunshi waɗannan sharuɗa guda biyu, waɗanda su ne al-ikhlas wanda Ubangiji ta'ala ya ambace shi a nan da islamul wajhi lillah, sannan kuma da mutaba'ati shari'a ko muwafaqati shari'a, wanda shine Allah ta'ala ya kirawo shi da al-ihsan, shine fi'lul hasanat, kamar yadda malamai suke faɗa. Fi'lul hasanat, aka ce fi'lul hasanat ana nufin ka aikata abin da Allah ya wajabta maka, ko ka aikata abin da Allah da manzansa suke so, abin da Allah yake so manzansa yake so, shine ka aikata abin da yake wajibi ko abin da yake mustahabbi. Da yawa daga cikin masana tafsiri suna cewa wannan ayar tana magana ne akan kore riya, wato mutum yayi aiki dan Allah kada ya sako riya a ciki, ko da aikin ya kasance aiki ne mai kyau, aiki ne da shari'a ta zo da shi, to ya gabatar da shi ba tare da ya gauraya shi da wani abu na aikin riya ba. Wanda Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti yake cewa ayar ta ƙunshi riya, ta ƙunshi kowace irin shirka, wato ta ƙunshi shirka babba da shirka karama. Fala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ana nufin kada ya zama yayi shirka, sawa'un shirka ce babba ko shirka karama. Saboda haka ba kawai ta ƙunshi kore riya ba ne kadai, haka riya tana daga cikin abin da ayar ta kore, to amma ba wai kawai riya aka kore ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya hana bawansa yayi aiki a cikin aikin yayi dan a gani, ko dan wani ya je ya yaba, ko kuma ya ɗauki wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Allah ta'ala ya danganta shi zuwa ga wani mahalicci. Allah ta'ala yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ta'ala baya gafarta ayi shirka da shi, yana gafarta abin da bai kai shirka ba shi ma ga wanda ya ga dama. Allah ta'ala ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fataqtafu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wanda duk zai hada Allah da wani a cikin bauta, to kamar wanda ya suntumo ne daga sama, sannan tsuntsaye waɗanda suke cin mutum su fizge shi su yayyaga shi tun a sama, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta jefa shi a can wani guri mai zurfi. To kaga alama wato ta halaka kenan, kasance mutum ya suntumo daga sama, ko iya wannan ne an gama halaka. To bayan suntumo daga sama kuma tsuntsaye manya-manya masu abin nan su ya galgala shi.
Wasu su cire kafa, wasu cire hannu, wasu cire haka, su ya galgala shi. Sannan kuma ko ya faɗo cikin wani guri mai zurfi, mai faɗo daga sama ya wuce rijiya. To kaga halaka ta gama tabbata anan. To Allah ta'ala ya sifanta wanda zai aikata shirka da cewa ya gama halakar da kansa kamar mutumin da ya suntumo daga sama ne. Kamar yadda malamai suka ce wannan ayar, Mawardi yana cewa jami'u ahli ta'wil, duka ma waɗanda suka yi tafsiri sun haɗu akan cewa ayar tana ishara zuwa ga cewa kada ya aiki yayi dan wani ya gani, la yura'i bi amalihi ahadan, kada ya aiki dan wani ya gani, wanda shine ake kira riya. Riya, Allah ta'ala ya soki riya da masu aikata riya a cikin Alkur'ani a gurare da dama. Abinda ake cewa riya shine kayi wani aiki da ake wa Allah ta'ala na bautar Allah, na neman kusanci, ba dan wani abu, dan wani ya gani ya yaba, dan ka nuna wa mutane cewa kayi kuma ka samu yabansu, ta yadda inda hakan ba ta samu ba to zaka ji ba daɗi, dan ba dan komai kai ba, dan wannan kai. Ko kuma kayi din kayi dan Allah amma kuma kayi dan ayaba din, duka biyun kana so ka jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya. To ba a sha'anin ibada ba a yin wannan, ba za ka jehu wannan ka haɗa Allah ta'ala da wani ka ce ka jefi tsuntsu biyu, sai ka jefa kanka, amma ba dai ka jefi wani tsuntsu ba. Saboda haka wannan ma riya ce. Ko abin da ya kamata ka bari dan Allah, laifi ne ya wajaba ka bar shi dan Allah, sai ka ƙi barin shi dan Allah amma ka bar shi dan wani, kana jin tsoron wani ko kan wani ya ganka kawai ka, amma inda a ce ba wani din zaka yi, to kaga wannan ita ma riya ce. Saboda haka riya tana shiga cikin aiki, tana shiga cikin bari. Wajen aikatawa kana iya kai riya, haka nan wajen ka bari ma kana iya, riya tana iya shigowa, ba wai sai a aiki kadai ba, a wajen bari ma riya tana iya shiga. To Ubangiji ta'ala ya soki riya a gurare da dama na Alqur'ani. Ubangiji ta'ala yana cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata ga masallata. Allazina hum an salatihim sahun, sune waɗanda suke rabkanwa ga barin sallar su, to suke barin sallar su har ta wuce ba tare da sun tashi sun yi ta a lokaci ba, ko suke yin ta ba tare da sun kula da sharuɗanta da rukunnanta ba. Allazina hum yura'un, Allah ya ce sune waɗanda suke yi dan a gani. Haka nan Ubangiji ta'ala ya sifanta munafukai